Allah abun sai hankali mu yi tunani da Allah. To wa buga da fillah ya kyamaci mutum don Allah. Idan mutum yana shiga hurumin addini, idan mutum yana shiga hurumin annabin Allah, idan mutum yana shiga hurumin shari'ar Allah, wallahi ko a gidanku yake, ko a gidanku yake, ka sallame shi. La tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abahum. Wani kututtubin karnukan kafurai wai Abdul Jabbar. Ni yana mamaki mutane fa. Dama da shi irin su dukkan kakala ta shaba har kulubuhum ne. Wallahi duk wanda ake ganin hakan bai ba, wannan hukuncin bai ba, tashabahat qulubuhum ne. Tashabahat qulubuhum sai fare kai sai tashabahat qulubuhum ne. Wa rabbil ka'aba. Tashabahat qulubuhum ne. Mutum ya zauna ya shiga hurumin sahabbai kai sai shine ma cin kasuwansa. Shi fa bai ma san koyar da alwala, bai san wannan ba, koyar da sallah, ka koyar da wane ne, shi wannan duk ko ya shafa. Shi kawai ya banka dama sahabbai wuta ne kawai. Abin da zai futa ya samu raha, to ya ga ya taka wani sahabi, kaga zai samu raha a zuciyarsa. Wannan karnukan Yahudawa ne. Wallahi karnukan Yahudawa ne. Duk mai wannan tsarin kare ne na Yahudawa, almajirin Yahudawa ne ire-irensu. A ce irin waɗannan a hukunta su kuma kaje kai ba kaje bai maka ba wannan hukuncin, to me kake so a yi masa? Ya dinga shiga hurumin annabi? Su ƴan shi'a man da kake gani ba sa zaki annabi kai sai ai. Ka taba jin dan shi in ba mutum guda ba a duniya ka gab a duniyar shi'a mutum guda ɗaya ne kaf ya fita kai sai ya zagi annabi. A duk shi'a malaman shi'a ba wallahi mutum guda ɗaya ne kawai. Sauran duk suna shan kwana ne. Ai ina son zage ka ba sai na sai na hau kanka kai sai ba, zan zage ka ta gefe gefe ne.